Ina kira ga gwamnan Benue, His Excellency Hyacinth Alia, da shi ke His Excellency Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, kada wanda ya je majalisar wakilai ta ƙasa, kada su je ranar 8 ga watan 5 shekara ta 2025. Sannan kuma su kansu shugabannin majalisar dokoki na jihar Benue da jihar Zamfara kada su je, domin majalisar wakilai ta ƙasa, musamman ma tsari na kwamiti, ba su da hurumin su gayyace su. Gwamna yana da, akwai doka da ta haramta a gayyaci gwamna. Kotu, ko da ku kotun koli ce ta gayyaci gwamna, to da kotu da majalisar wakilai ta ƙasa wa ƙarhi? Akwai abin da ake ce turan cikin sashen mulki na Najeriya, shine immunity clause. Idan har kotu ba ta iya gayyata gwamna duk laihin da ya yi, sai bayan ya sauka saka kana a kai shi kare kara ka nemi hakinka, to sannan wai majalisa wakilai ta ƙasa za ta gayyaci gwamna wanda kundin tsarin mulki ya ba wannan kariya? Wannan rashin tunani ne da rashin fahimtar me ake ce kundin tsarin mulki na Najeriya, da kuma rena hankalin 'yan Najeriya da rena hankalin talakawan da suka zaɓi waɗannan gwamnoni na jihar Benue da na jihar Zamfara.
Da farko muna yi ma Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Masha Allah. To, da farko za mu fara akan wata takarda da take ta yawo, take ta yamaɗiɗa a wannan ƙasa, wanda manyan jaridun ƙasar nan sun ɗauko wannan takarda ta kwamitin majalisar wakilai na Najeriya mai kula da koke-koken jama'a, wanda ya tura ma gwamnonin jihohin Benue da kuma Zamfara katin gayyata da kuma shugabannin majalisar dokoki na waɗannan jihohin guda biyu domin su zo a kan ƙorafi wanda wasu 'yan majalisu daga waɗannan jihohi suka kai na cewa gwamnonin suna son anshe masu ƙarfin iko na yin dokoki a jihohin nasu. Wannan ya sa maka tambayi Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi ya yake kallon irin wannan takarda, shin ko menene huruminta a shari'a?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyul karim wa ba'ad. A wannan gayyata da aka yi ma a gwamnonin Benue da kuma jihar Zamfara, sannan da shugabannin majalisar dokoki na jihar Benue da kuma jihar Zamfara, wannan gayyata da kwamitin karɓar takardar koken jama'a da wata ƙungiya ta gabata a gaban majalisar wakilai ta ƙasa, a idon doka ta Najeriya da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya, ba su da hurumi ko dama ko iko wanda za su gayyaci zaɓaɓɓen gwamna ko gwamnoni na Najeriya. Kundin tsarin mulki da ayyukan majalisar wakilai na ƙasa ba su da hurumi, sannan kuma ba su da dama ko iko ko hurumi na su ɗauki su anshi ayyukan majalisar dokoki na jiha, a ce su ke gudanar da ayyukan majalisar dokoki na jiha. Babu wannan tsari cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Sashe na 88 da sashe na 89 na kundin tsarin mulki na Najeriya bai ce su gayyato gwamnoni ba, ya ce su gayyato shugabannin ma'aikatan gwamnati ko wasu waɗanda a riƙe da madafun iko, ko shugaban ƙasa, ko shi shugaban ƙasa in ya ga dama ya tafi ne in suka gayyace shi. Ba an ce suna dama ba da ƙarfi su gayyace shugaban ƙasa zuwa ba da wani bahasi, amma suna da dama na su gayyato mutanen da adda madafun iko na gwamnati Wanda idan ma har sun gayyace sun ƙi zuwa, suna da damar su sa kotu ta ba da warrant of arrest a kama su, a kawo su gaban majalisa. Amma zaɓaɓɓen gwamna ba su da iko, ba su da hurumi kan gwamna, don ba su suka jiha mai ƙuri'a ba. Jiha sukutum ta jiha mu gwamna ƙuri'a, kuma jiha ya wakilta. 'Yan majalisar dokoki, abin nan, gundumominsu, mazaɓunsu na an ka jeho masu ƙuri'a, suka zo su wakilci al'umma a mazaɓunsu domin a shata doka a majalisar dokoki ta jiha. To ina mamaki, a matsayin ma kwamiti na an sa ƙorafe-ƙorafen jama'a, a ce wai wata ƙungiya ma, ƙungiyar da ba mu san tana da rijista ba a Corporate Affairs Commission, ba mu san shugabannin ƙungiyar nan ba, a ce ƙungiya wai Guardian and Rule of Law, wata ƙungiya ce wai Guardian and Rule of Law, ita ta rubuta ƙorafi a majalisar wakilai ta ƙasa domin a gayyaci 'yan majalisa da gwamnoni a je su zo su ba da hujja me yasa ita majalisar wakilai ta ƙasa ba za ta karɓi ayyukansu ba. Najeriya muna yin gudanar da mulkinmu a kan matsayi na gwamnatin tarayya, jamhuriya. Sannan gwamnatin ga ta shi ne ake ce ma federalism. Wannan gwamnati kuma akwai abin da a Turanci ake ce ma three tiers of government, shine gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, sannan gwamnatin ƙananan hukumomi. Wannan gwamnatin tarayya, shi shugaban ƙasa shi ashu shi ke jan ragamar gwamnatin tarayya. Ita kuma gwamnatin jiha, wanda ke jan ragamarta shine gwamnan jiha. Sannan ƙananan hukumomi 774 da muke da shi a cikin kundin tsarin mulki na Najeriya, su kuma shugabanni zaɓaɓɓi na ƙananan hukumomi, ba kantomomi ba, su kundin tsarin mulki na Najeriya ya yadda su za su gaba da jan ragama waɗannan ƙananan hukumomi. Ko waɗanne tsari na ƙasa, ɓangaren shine executive, masu zartarwa, ɓangaren masu yin dokoki, sannan ɓangaren masu shari'a. Shine a Turanci ake ce ma executive, su ne masu zartarwa, legislatures masu yin dokoki, sannan judiciary, ma'aikatan shari'a ko kuma masu shari'a ko alƙalai. So a bisa ga abin da ake ce ma separation of power, yadda an ka gindaya kowane ayyukan shi, to bisa ga yadda an ka gindaya ayyukansu, babu wani wanda zai zo ya yi katsalandan ko ya tsallako ya shiga cikin aikin masu zartarwa ko masu shata dokoki ko kuma masu gudanar da shari'a, su ne alƙalai. So saboda haka babu wani ɗan majalisar wakilai wanda kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya zo ya ce ya gayyato gwamna ko ya gayyato shugabannin majalisa ko ya ce wai su zo su yi mai bayani, su faɗi dalilan da ya sa majalisar wakilai ta ƙasa ba za ta anshi ayyukansu ba. Bai da tushe wannan cikin kundin tsarin mulki na Najeriya, tun da sashe na ɗaya har sashe na ƙarshe. Saboda haka sashe na 11 sakin layi na 4 shi kai ne ya yi bayani tiriyan tiriyan cewa 'yan majalisar wakilai ko majalisar dattawa na ƙasa ba su da hurumin su karɓi ayyukan 'yan majalisar dokoki. Saboda haka wannan tirka-tirka da a tsakanin majalisar dokoki ta Benue, su ma 'yan majalisar dokoki na Zamfara su ma suna da bambance-bambancen ra'ayi, wanda sun kori wasu 'yan majalisa guda 10, guda ya je ya tuba gaban majalisa ya koma. Sannan su kuma yanzu suka rage su tara, can su 14 ne. Dama muna da yawan 'yan majalisu a jihar Zamfara Guda 24, guda Allah ya mai cika, Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, Allah ya ji kanshi, Allah mashi rahama, sati 2 da suka gabata. Ita jam'iyyar APC tana da zaɓaɓɓen 'yan majalisa shidda, ita kuma jam'iyyar PDP tana da zaɓaɓɓen 'yan majalisa 18. Shi ma wanda Allah ya macika ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda haka yanzu 'yan majalisar APC suna da 'yan majalisu guda biyar, 'yan jam'iyyar PDP suna da 18. To, a bisa ga haka, har yanzu jam'iyya mai mulki jihar Zamfara ita adda rinjaye na yawan 'yan majalisu a jihar Zamfara. So haka ni a nau ra'ayi da kuma yana da fahimci shari'a, ina kira ga gwamnan Benue, His Excellency Hyacinth Alia, da shi ke His Excellency Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, kada wanda ya je majalisar wakilai ta ƙasa, kada su je ranar 8 ga watan 5 shekara ta 2025. Sannan kuma su kansu shugabannin majalisar dokoki na jihar Benue da jihar Zamfara kada su je, domin majalisar wakilai ta ƙasa, musamman ma tsari na kwamiti, ba su da hurumin su gayyace su. Gwamna yana da, akwai doka da ta haramta a gayyaci gwamna. Kotuwa, kotu, ko da ku kotun koli ce ta gayyaci gwamna. To, da kotu da majalisar wakilai ta ƙasa, wahi ƙarhi? Akwai abin da ake ce turan cikin sashen mulki na Najeriya, shine immunity clause. Idan har kotu ba ta iya gayyata gwamna duk laihin da ya yi, ko kashe mutum ya sai ya sauka kujerar mulki, ko bashin ka ci ya faɗa mamari kan shagonka, ba ka gurfanar da shi gaban kotu, sai dai kai Allah ya sa sai bayan ya sauka ka kana kai shi kare kara ka nemi hakinka. To sannan wai majalisa wakilai ta ƙasa za ta gayyaci gwamna wanda kundin tsarin mulki ya ba wannan kariya. Wannan rashin tunani ne da rashin fahimtar me ake ce kundin tsarin mulki na Najeriya, da kuma rena hankalin 'yan Najeriya da rena hankalin talakawan da suka zaɓi waɗannan gwamnoni na jihar Benue da na jihar Zamfara. Sannan su 'yan majalisar wakilai ya kamata su zanna, duk wanda an ka ce an zaɓa majalisar wakilai ko majalisar dattawa ko majalisar dokoki na ƙasa, har da gwamnoni, ya kamata yadda ka san suna zanna suna karatun Alkur'ani tun da Bakara har Nas, su san me ake ce ma dokokin Najeriya, me ake ce ma dokokin majalisa, domin su kauce ma sake irin wannan lum'a din. Domin wannan sun yi walle cikin jama'a, sun nuna ba su fahimci dokar ƙasa ba.
To, Excellency,
Kuma san kundin tsarin mulki na Najeriya ba.
Ban tare lumfashinka ba. Akwai maganganu na cewa su wannan kwamiti ko kuma ita majalisar wakilai, idan irin waɗannan rikita suna faruwa a jihohi, musamman inda aka samu darewa cewa wani ɓangare yana kiran kai ne shine ke shugabanci a majalisar jiha, wannan ɓangare yana kira, sukan shigo ciki. Har ma wasu na cewa doka ta ba su dama ma su karɓe aikin majalisar saboda kada a samu rikici ko hatsaniya a wannan jiha. Kana ganin ba ita majalisa a matsayinta na uwa, ita majalisar wakilai ba, ta gayyace su ne saboda a sulhu, a sasanta domin a ci gaba da aiki tare?
Wato ina ji kai ma da an mai tambayar ka fahimci, baka fahimci me ake ce ma tsari na yadda ake gudanar da harkar siyasa, matakai-matakai na mukamman siyasa a Najeriya. Muna da shugaban ƙasa, muna da mataimakin shugaban ƙasa, muna da shugaban majalisar dattawa na ƙasa, muna da shugaban majalisar wakilai na ƙasa, muna da shugaban kakakin majalisa na jiha da mataimakin shi. Sannan muna da shugaban ƙasa, muna da gwamnoni, muna da alƙalai. Su wa'annan 'yan majalisar dattawa na ƙasa ba su shiga cikin aikin 'yan majalisar wakilai na ƙasa yadda kundin tsarin mulki ya sa. 'Yan majalisar wakilai na ƙasa ba su shiga cikin aikinsu. Sannan ɗan majalisar wakilai na ƙasa bai tahiya jihar Zamfara ko jihar Benue ko jihar Anambra ko jihar Lagos ko jihar Kano ya je ce ya kafa ma wannan Jiha doka. 'Yan majalisar dokoki na ƙasa an gindaya a kundin tsarin mulki na Najeriya su tsaya su yi ma jihohinsu dokoki, aiwatar da dokoki. 'Yan majalisar wakilai an ba su ma su yi nasu aiki, su shata ma ƙasa abin nan. Inda kawai za ka ga an haɗu da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa, sai in abu kamar ya kai inda ya kai, shugaban ƙasa zai zo ya yi masu bayani, wayannan su 360, wannan su 109, ko kuma idan za a kai kasafin kuɗi na shekara, shi da ake ce ma joint sitting, za a zo su zanna domin shugaban ƙasa ya gabatar da wannan kasafin kuɗi. In 'yan majalisa, doka sashe na 89, 88 da 89 na kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba su dama su gayyato ma'aikata na gwamnati ko mutane a riƙe da madafun iko. Shi me zai ya hana su gayyato shugaban ƙasa su ce ya zo gaban su ya ba su bayani ya aka harkar tsaro ta ɓarɓare, ya an kai tattalin arziki ya taɓarɓare, ya aka yi talauci da yunwa da rashin aiki da fatara duka sun ka lalace ƙasar ga? Me ya hana su gayyato a shugaban askara, shugaban dakarun Najeriya, shine Chief of Defense Staff Christopher Musa, su ce ya zo ya musu bayani, da shi da shugaban sojojin ƙasa da shugaban sojojin ruwa da shugaban sojojin sama da shugaban 'yan sanda da shugabanni masu baya da bayanan sirri, su ne DSS, sannan da shi ke ne shugaban 'yan sanda da shugaban mai ake ce ma civil defense, da kuma shugaban immigration da shugaban EFCC da shugaban prison service da shugabannin custom da shugabannin NDLEA? Me yasa duk ba za su kira wa'annan jami'an tsaro ba su yi bayani da su, me yasa, ta yaya aka yi sha'anin tsaro ya lalace, ya za a yi a gyara matsalar tsaro? Shugaban custom na ƙasa yana da gudunmuwar da yake iya badawa, ya za a yi su taimaka su hana shigowa da fasa ƙwabri da ake yi na miyagun makamai da ake yi ake cikin wannan ƙasa ta bododin da muke da su da asake? A kira shugaban immigration, yana da gudunmuwa da zai iya ba da game da tsalar tsaro. Ya aka bari baƙin habre suna shigowa Najeriya, mutane na shigowa ba tare da shaida ba ko dama ba ko biza ba, suna haurowa cikin bodojin Najeriya? Akwai gudunmuwar da civil defense ka iya badawa, akwai gudunmuwar da masu ba da bayanan sirri, su ne DSS, ke iya bada, akwai gudunmuwar da NIA suke iya bada, saboda an ai harkar Boko Haram da ISWAP, akwai ISIS ciki, akwai mun ana zargin ƙasashen waje suna gudunmuwa da gudunmuwa da wannan tashin hankali na Boko Haram da ISWAP da Ansaru da Mamudawa ko Mamuda. Saboda haka abubuwa ya ga suna da ayyuka gabansu. Me yasa ba za su gayyato shugabannin NNPC ba, ya aka wawure dukiyar mutane? Ya aka ba su gayyato mai ba shugaban ƙasa shawara ba, ya zo su ce mai mi ke gudana matsalolin tsaro a wannan jiha? Me yasa ba za su gayyato ministocin tsaro ba na Najeriya su tambaye su ya aka yi harkar tsaro ta ɓarɓare Najeriya? Ga ayyuka tun da mutane suke wakilta, suna da majalisar wakilai 360 Najeriya suka wakilta, duk su tsaya su ɓata lokaci, wasu amfani da su don biyan wasu bukatoci na siyasa, domin ana son a sa dokar ta ɓaci, a ce wai su zo su ba da bayani na kan matsalolin da kara majalisar su. Idan ba su zo ba, da hukuncin da an ka yanke kansu ta zanna. Saboda haka wannan akwai lauje cikin naɗi. Kuma mu wayannan ƙungiyoyi na fafutukar kawo dawwammamen zaman lahiya da kuma walwalar jama'a a Najeriya, ba za mu yadda da ana yi kundin tsarin mulki da dokokin Najeriya ba saboda wasu bukatoci na siyasa karan tsaye ba.
Mu zura ido ba mu yi magana ba.